Wa wannan bidiyon ina yin shi direct ne zuwa ga Maryam Yahaya. Zan yi bidiyon, wasu suna cewa karki, za ta raina ki, tana da raini, waye waye. Ni na san Maryam Yahaya, Maryam Yahaya kuma ta san ni, kuma ni ban mata shaida tana da raini ba. Ku ne dai masu kallon ta a can nesa kuna mata wannan kallon, amma ba ta da shi. Yarinya ce ba ta da raini, tana girmama na gabanta. So ni bata taba mun ba, in ta maka ni bata mun ba, ni ba zan ce tana da raini ba dan tana ma wasu. So wannan saƙon, dan Allah ina so ya isa ga zuwa Maryam Yahaya. Maryam Yahaya, ina miki fatan alkhairi. Ni ce taki Sayyida Sadiya Haruna. Akwai abin da yake faruwa, kamar yadda na gaya muku da farko, mutane suna hana ni magana, amma ba zan hannu ba ne. Duk wani mutum da na san shi face to face, a manta da zancen wai ko celebrities ne ko Nollywood ko Kannywood ko me, I'm not into that shit, okay? Kawai idan na san ka, alaka da yake tsakanina ni da kai shine yake tsakanina ni da kai. Maryam Yahaya, dan Allah dan Annabi, ina mai baki shawara da ki yi haƙuri ki daina wannan bidiyoyin da kike yi. Dan Allah ki yi haƙuri. Lokacin da kike baki da lafiya, kina can gurin iyayenki suna miki treatment, ina kawayenkin da suke janki suna kai ki yawo a je a yi snap? Ba sa gaya miki gaskiya ne? To idan ba za su gaya miki gaskiya ba, ni zan fito in gaya miki gaskiya. Ko idan ba za su gaya miki yadda kika faɗi kin rame sosai ba, dan Allah wani a gefen ki ya gaya miki. Ba hana ki yin posting ba, kuma rashin lafiya yana kan kowa, amma kin rame to the bastard level da kin warke, ya kamata ki koma gefe ki yi shiru, ki farfado mai kyau tukuna ki zo ki yi posting. Amma yanzu kina ba ma makiyanki abin dariya ne. Daga kin yi posting sai dai a nuna ce, "Kun gani, kun gani, gashi nan, ai Allah ne ya kama ta, ai haka suke da ɗaya ɗaya, haka nan Allah zai hukunta su. Yanzu Allah ne ya kama ta." Mutane, rashin lafiya na kan kowa fa, amma mutanen mu na yanzu wallahi ba a iya musu. Daga mutum ya faɗi ya rashin lafiya, za a ce wai Allah ne ya kama shi. To an ji Allah ne ya kama ta, amma ni wannan message ina miki ne ba wai don cin fuska ba ko cin zarafi. Wani wasu za su ce ba za ki kira, ba zan kira ki ba. Ina yi ne saboda ki gani, wani kuma a gefen ki, in kara motivating din wani idan ya shiga irin laluran nan, kada ya ba ma makiya abun faɗa, don bakin mutane kaɗai ma wallahi guba ne. Dan Allah manya-manyan celebrities da za ku gaya mata ta ji, dan Allah ku gaya mata ta ji. Dan Allah ta rage wannan posting, kina ba ma makiyanki abin dariya ne. Allah na tuba, idan Allah ya jarabce ni da irin wannan abu, wallahi gwamma in yi shekara 10 bai so na yi social media ba da makiya na su gan wannan abin da Allah ya kaddara mu. Kuma in an gaya miki, in ma baki ji ba, dan Allah gani nan ina gaya miki. Kuma mutane, dan Allah ku yi ƙoƙari a comment section ɗin nan, dan Allah ku gaya mata gaskiya. Ba da cin fuska na zo mata ba, abun ne is too much, is too much. Kina ba ma makiyanki abin dariya. So that's all I can say. Kuma idan magana na ya bata miki rai, dan Allah ki yi haƙuri, kuma Ubangiji Allah ya baki lafiya.